Na gani ya cancanta in ɗan maganta a gaggauce bisa kan wannan maganganun guda biyu. Ba na jiran har ranar Subutu. Kuma kamar yadda ka faɗi, Alhaji Bubakar zai dawo bisa kan shafi na biyu, musamman na CEDEAO, a cikin shirinsa na gaba da zai a wani lokaci. Kabiru, a matsayina na farko na ɗan Nijar nake magana. Ba na magana a matsayina na ɗan gwagwarmaya na wato neman 'yancin Afirka. Ina magana ne a matsayina haifaffen ɗan Nijar, wanda ke da jinin Nijar na cikin jijiyojinsa. Bisa abin da na gani a shekaran jiya a Nijar, ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Ya bani sha'awa ƙwarai da gaske, shi yasa na ce a yau zan isar da gaisuwata, ko da yake na yi ta ranar Subutu, zuwa ga dukkan al'umma na Nijar gabaki ɗaya waɗanda a ranar Subutu 6 ga wannan wata suka nuna dattako, suka nuna ɗiyauci, suka nuna iya karban bako. Wannan muhimmin abu ne. Dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa ga dukkan 'yan waton société civile. Société civile na Nijar wanda ba na iya zana su ba a wannan lokaci saboda ba su da iyaka, suna da yawa. Dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku. Zuwa ga 'yan makaranta na firamare, secondary, har university, ƙungiyar tasu ta yi matuƙar ƙoƙari ita ma. Zuwa ga dukkan sarakan gargajiya na Nijar wanda sun fito su ma sun nuna goyon bayansu, saboda kiran da suka yi ya kawo jama'a da dama. Goyon baya kuma da gaisuwa ta musamman zuwa ga ma'aikatan gwamnati da masu zaman kansu wanda suke zamne a garin Yamai, da kuma 'yan ƙasashe na AES waɗanda suke raye a nan Nijar, musamman a Yamai, su ma ba a bar su baya ba. Wannan abin da aka yi a shekaran jiya ya fidda mu kunya ƙwarai da gaske. Ya fidda mu kunya, ya nuna cewa Nijar takan iya yin babban taro. Wannan taron a duk duniya aka yi zancensa. Tarban da aka ma wannan magabata, tarbo ne wanda ba a taɓa yin sa ba. Mutanen Nijar, wallahi mun yi abin a zo a gani. Daga nesa ina aika gaisuwata. Kabiru, a matsayinka na manaja na Hausarmu TV, ina neman alhurma a gare ka. Ka bani dama a cikin minti 1 in yi amfani da harshe guda biyu wanda yake na 'yan Nijar ne, in isar musu da gaisuwa ta musamman. Na farko, harshe wanda na sha nonon uwata a gare shi, wanda aka haife ni da shi, shine Abzanci. Harshe na biyu shine wato abokan wasana wanda suke a Yamai, Dosso da Tillabéri da sauransu. Ina nufin cewa Zabarmawa. Kabiru, don Allah ka bani damar haka, ko da yake tashar taka sunanta Hausarmu TV, amma bai hana ba in ɗan yi wannan wato kalmomin kaɗan a cikin yare nawa. Ljmaɛat n Niger, tanemmert ta taggit. Tanemmert ta taggit fellas arat waygan ijel na dɣ aɣrem n Yamay. Yamosar n ttarix. Ttarix yamosan sendakatni wur kala jiga dɣ jamhuriya ta Niger kullu da. Karadi kallan wina wan Afrik tanna taram. Acin yamosan Niger, Burkina ɣ nte Mali. Gana amani nasan wa zuwren ɣ ammas n aɣrem n Yamay. Ar twasariɣ tanna wura mosar tanemmert ta taggit. Tanemmert ta taggit tekka ɣur lḥukuma n Niger imannet. Ntena ɣal ket nasan wanna mosni nas billenen fi listiɣlal n Afrika cin yamosan société civile. Nten arwar da bararan wan lakol, ger tamacikkat, ger tan université. Ket nasan ima shagalan wan lḥukuma. Nteni gori tan ket nasan wun kallan wan AES, wan sana han aɣrem n Yamay. Ambagandu, gan marhaba ta zuwret, wala fet nasa wa zuwren, yalla ga zuwren. Tanemmert nawan ta taggit. Muhammad taka ishawalin fellawan dɣ Amerik. Hanka ay gba ga ci, hanka ay ci Hausa, ballasanni. Nga ka ci ay wo kaŋ go hal Amérique. Nigérien no. Wallahi haŋ kaŋ ay di jirbi hinka kaŋ bisa samedi wo, hayo no kaŋ ma kaan ay se. A ma kaan ay se ay wo Nigérien no. Mate kaŋ borey fatta, i kulu no fatta. Yamay borey, da borey kaŋ si Ɲamay, i ka Ɲamay. I cabe anduɲɲa se kaŋ Niger wo a ga waani kubay, a ga waani kubay. Iri yawyo kaŋ ka, président hinzanta kaŋ ka Ɲamay, kaŋ ga ci Ibrahim Traoré, Assimi Goïta, da kaŋ i ka. Mate kaŋ araŋ borey na kubay Ɲamay, wo-ne mana te ba sorro folloŋ Niger taariho ra, A mana te. Irkoy m'iri naŋ care bande. Irkoy ma naŋ Nigérien, Irkoy ma faaba Niger, Irkoy ma te Niger a ma du nga indépendance kaŋ a ga ceeci zaari nda cini. Merci beaucoup. Na gode, Kabiru. To, wannan shine nake so in faɗi bisa kan wannan taro. Abin da nake so in ida da shi, Kabiru, ka riga ka faɗe shi. Ka san, Hausawa suka ce, ba za ka ba yaro kashi ba, ko ka tsamike shi, ko ka mare shi, kuma ka hana shi ya yi kuka. Me nake nufi a nan? Wannan taro na CEDEAO da aka yi a Abuja, kuka ne kawai, hawaye ne kawai ne ba mu gani ba. Saboda ɓaɓatu suka dinga ta yi, suna ta kuka. Saboda taron ya kamata a ce taron haɗin gwiwar tattalin arziki na ƙasashen Afirka ta Yamma, in an yi shi, a ɗauko zancen tattalin arzikin ƙasashen. Amma magana ɗaya aka yi. Ana jaje. Ana jajen Nijar, Burkina, Mali sun fita. Wannan ƙasashe sun fita. Har aka kai ana wani kame-kame wanda a ganinsu zai tsoratar da mazamna ƙasashen nan guda uku. Abin da ya sa, Kabiru, na ce zan yi magana bisa wannan, saboda sun ɗauki matakai da dama, amma mataki ɗaya ne nake so in yi magana bisa shi, saboda na gani tuntuni a bisa réseau an fara yin magana, kamar dai an gama kai da su, a tada ma mutane hankali, a tsoratar da al'umma. Kafin in ci gaba, kuna tuni a ranar Subdu da cikin filin Mu Lura Mu Gane, na gaya muku, na ce muku a kulli yaumin akan yi wannan taron, za ku ganin Turawa a ciki. To, idan kuka ida saurare na, ku koma bisa YouTube, ku dibi zauren taron lokacin da ake karantar da abin ƙarshe. Kun ga Turawa ga su nan zazzane, me ya kawo su? Kuma in ka gan su, fuskar su ta jawur, kamar sun ɓata rai. Macron dama ya ce ga abin da ya kamata ku yi. Tun da yanzu kun ja hankalinsu sun ƙi komowa, ku ɗauki mataki wanda zai ba su tsoro, mataki wanda zai sa 'yan ƙasashen nasu hankalinsu ya tashi, gobe su tashi su ce ba su yarda ba, ba su yarda ba da a maida su a cikin CEDEAO. Magana wadda na tsamo a ciki ita ce wai suka ce ƙarshenta wannan ƙasashen guda uku, duka 'yan ƙasashen nan guda uku nan zuwa gaba, idan za su yi bulaguro a cikin ƙasashe na CEDEAO, zai kasance za a yi visa nan gaba. Za a yi visa. Ku fa saurare ni. Za a yi visa. E to, za a yi visa. A ganinku, tsakaninku da Allah, 'yan uwana masu saurare a bisa Hausarmu TV, ku yanzu kuna ganin Najeriya, senator na Najeriya za su yi babban taro a ɗauki mataki wanda za a ce daga yau jamhuriyar Nijar, duk wanda zai zo daga Nijar sai da visa zai zo Kano ko Sokoto? Ku don Allah kun ga wannan zai yiwuwa? Wai misali ne kaɗai na baku a nan. Kenan ba a hana ba su ɗauki matakin, amma gwamnatoci da dama ba za su yi amfani da wannan matakin ba da za su ɗauka. Yanzu kun yi tsammani gwamnatin ƙasar Guinée zai ɗauki mataki ya ce ma 'yan Mali ba za ku shigo Guinée ba sai da visa? Ko kuma a ce musu ba ku iya shiga Côte d'Ivoire, Ivory Coast sai da visa? Ina aka taɓa ganin haka nan? Yanzu tsakaninku da Allah, kun yi tsammani Benin, Benin wadda take nan tana kuka saboda mun rufe bodan mu, rayuwarta duk ta dagargaje saboda mu. Kun yi tsammani ƙasar Benin za ta ce ma 'yan Nijar ba za ku shigo ba sai da visa? Maholki ne, ɓaɓatu ne kawai suka yi, kuka ne suka yi. Dan shi nace muku, idan ka mari yaro ka tsamake shi, ka bar shi ya kuka. Shi ne abin da na gani a jiya. Wallahi kamar suna kuka suka ɗauki wannan matakan, suka ce ga abin da za a ga. A yanzu da nake muku magana, 'yan Nijar nawa ke ƙasashen da ba sa cikin CEDEAO? Nawa? 'Yan Nijar nawa ke ƙasar Gabon? 'Yan Nijar nawa ke ƙasar Congo? 'Yan Nijar nawa ke ƙasar Sudan? 'Yan Nijar nawa ke ƙasashe da dama? Kun gani ko? To, dan Allah, dan Annabi, ina amfanin ta wannan ƙungiya? Kuna gani ko? Kenan fitar da muka yi, alhamdulillah, ai gwanda ma da muka fita ko? Kuna gani dai, maimakon a haɗa kan 'yan ƙasashen Afirka, a'a, saboda AES ta fita, A 'yan AES yanzu a hana su shiga ƙasashe ta kaka. Kenan wannan zancen ku maida shi a banza, saboda na gani bisa kan réseau mutane da dama suna amfani da wannan su tada muku hankali. Wallahi babu komi, ba za a yi ba. Billahi lazi ba za a yi ba. Ni ban ga ba ɗan Nijar zai ce sai da visa zai je Najeriya. Ban ga ɗan Najeriya ba wanda ke so ya zo Nijar a ce mishi baka zuwa Nijar sai da visa. Ai haka ne ko? Tunda an ce mu ba mu zuwa ƙasashen nan sai da visa, to ai su ma 'yan ƙasashen nan ba za su zo ƙasar mu ba sai da visa. Kun gane ko? Kuma su kansu 'yan ƙasashen su nawa ke raye a Nijar, suna kasuwanci a Nijar? Wai dan in gaya muku ne, ku yi watsi duk da wani ɓaɓatu da za a muku kwanan nan a cikin réseaux sociaux, saboda na saurare su. Wannan shi kaɗai ne na ɗauko a fidda zancen abubuwa da dama da suka ce kokowa da ta'addanci. Nijar za ƙasashen nan guda uku sun fita, ya za su yi kokowa da ta'addanci yau? Kokowa ba muna cikin ku ba? Kun kawo mana ƙarshen ta'addanci. Sun ji zafi jama'a, sun ji zafi. Wannan taron da aka a shekaran jiya mai, wallahi sun ji zafinsa. Yanzu ai kun gani, shugaban ƙasa nawa bai zo ba? Wanda ya ɗarme mata gindi ma CEDEAO kin bai zo ba, Ouattara bai zo ba, shugaban ƙasar Benin bai zo ba. Saboda na fidda shakka ya ce ni ba zan je ba. Kun sani cikin matsala, ga ƙasa ta yau cikin talauci. Ku ne kuka yi taro kuka ce in shiga gaba in ce za mu kai ma Nijar hari. Nijar ta rufe iyakarta. Na rufe port na Cotonou. Yanzu mu ke wahala. Patrice Talon bai tahi ba. Bawan Allah Tinubu shi kaɗai jiya yana ɓaɓatu. Ya nemi ma ya ba wani shugabancin, aka ce a'a, ka riƙe masibar ka, kai za ka riƙe ta. Yanzu bawan Allah Tinubu shi ne kuma aka aza ma nauyi. Kuma kun gani Turawa sun zo sun sa shi gaba. Turawa sun zo suna nan cikin ɗakin zaure a lokacin. Ku koma bisa YouTube ku nemi bidiyo kin ku gani in ƙarya nake muku. Wannan ya nuna cewa wannan masibabbar ƙungiya, Allah Ubangiji mun gode ma da ka fidda mu daga cikinta. Kuma biza ko, wallahi ba ruwanmu da al'amarin biza. Sai mu tafi ko ina a duniya, in visa ce ma a yi, mu za mu samu kuɗi, saboda mutane da dama suna so su zo Nijar ko, sai mu ce to sai kun ɗauko biza. Babu. Ba ka sa biza tsakanin mutane, tsakanin mutanen Sokoto da Konni ka ce sai biza. Kai wane ne? Allah sa an gane jama'a, ku gafarce ni a gaggauce ne wannan ɗan shiri. Ku tarbi, wato ku tarbi Alhaji Ibrahim, insha Allah a gaba zai dawo bisa kan wannan zance, saboda shi yakan shan dogon lokaci, sai ku biyo shi sau da kafa. Kabiru, alhamdulillah, na gode Hausar mu TV. Na gode ƙwarai da ka bani wannan dama. Jama'a mu huta lafiya. Allah nuna mana ranar Subudu, ku tarbe ni a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Wassalam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.